عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 30 ga watan Rabi'ul Akhir, shekara ta 1443 bayan jira Annabi alaihi salatu wasalam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan 12, shekara ta 2021 miladiya. Idan ba manta ba, satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen Suratu Fatir. Yau za mu tashi farkon Suratu Yasin, ita ce sura ta 39 idan ka faro irge daga sama. 36, abuwan. Eh, ita ce sura 36 ka faro irge daga sama. Sannan tana da ayoyi guda 83, wasu kuma suka ce tana da ayoyi 82. Ayoyi 82 a gurin mutanen Kufa, sauran malamai kuma ayoyi 83. Sannan wannan sura ce Makkiya, kamar yadda jumhur suka tafi akan cewa sura ce Makkiya. Sai dai an sami wata magana daga cikin maganganu na Abdullahi da Abbas da yake cewa gaba ɗayanta Makkiya ce, amma akwai aya ɗaya da ita madaniya ce, kamar wadda za mu biya nan gaba kaɗan: inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Saboda za mu ji abin da ya faru a ƙarƙashin ayar, to sai yake ganin, wato wasu ke ganin wannan ayar ɗan Madina ce. Kai, akwai ma wanda yake ganin gaba ɗayanta ita sura madaniya ce, kamar Abu Sulaiman Dimashqi. Shi a ra'ayinsa yana ganin sura ce madaniya, wanda shine zance mafi rauni a cikin maganganun da aka yi. Zancen da ya fi inganci, Surat Yasin sura ce a Makkiya, wato an saukar da ita lokacin Annabi alaihi salatu wasalam yana Makka, bai yi hijira, wato ya yi hijira da bai koma Madina ba, a daidai lokacin aka saukar da ita. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci wajen biya ta daidai da fassarawa daidai, ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Bayan bismillah, Allah madaukakin sarki ya buɗe da Yasin, wato da ya da sin. Wannan tun a farkon Suratul Baqara malaman tafsiri sun yi bayani akan abin da ake nufi da wannan huruful muqatta'a din. Surorin da suka fara da wayannan kuraman baki surori ne guda 29 a Alqur'ani. Akwai wanda sun fara da harafi ɗaya, akwai mai biyu, akwai mai uku, akwai mai huɗu, akwai mai biyar. Kamar nun da ƙaf, waɗannan duk sun fara da guda ɗaiɗai. Haka nan masu biyu, idan ka ɗauki Yasin, ita ma ta fara da guda biyu. Sannan akwai masu uku, alif lam mim, alif lam ra. Akwai masu huɗu, alif lam mim ra. Akwai masu biyar irin su kaf ha ya ayin sad. Duk ire-iren waɗannan dukkan su ma'ana ɗaya malamai suke bayarwa. In kana so ka faɗaɗa, in ka koma cikin Fathul Qadir na Shaukani, za ka yana kama maganganun malamai gaba ɗaya akan abin da suke faɗa akan huruful muqatta'a. Amma mun sha faɗa cewa zancen da ya fi inganci shine magana cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah madaukakin sarki shi ya san me yake nufi da wannan harafin.
Sannan magana ta biyu mai kwari shine na cewa janyo hankalin kafirai ake cewa tunda an kalubalance ku, ku kawo Qur'ani gaba ɗaya, kun kasa, aka dawo sura 10, aka da aya ɗaya. To tunda duk kun kasa, bari a gaya muku, a ba ku sata amsa cewa harafan da ake amfani da su wajen Qur'anin nan su ne harafan da kun san su, su ne wanda suke na huruful mabani, daga alifin ne zuwa ya'u. Misali, daga cikin su har da ya akwai sin, kuma ku ɗebo irin su ku yi. To wannan zancen na biyu shine mai bin wancan. Amma magana cewa Yasin sunan Annabi alaihi salatu wassalam ne, ko kuma Yasin sunan Allah ne, ko kuma Yasin ya din tana nufin kaza, sin din tana nufin kaza, gaba ɗaya wayannan ijtihadi ne na wasu malaman, ma anzalallahu biha min sultan. Abin da yake daidai shine kawai ka ce Allah shi ya san me yake nufi da wannan. Domin daga cikin maganganun da ga akwai wanda shi za wasu sun tashi rantsuwa suke cewa Yasin, saboda suna ganin sun rantse da Allah Yasin kaza. A cikin abubuwan da na duba sai na ga a cikin maganganun Imam Malik shi ma yana da wannan fahimtar cewa Yasin sunan Allah ne. Amma abin da yake ya fi inganci shine daidai yake da alif lam mim da alif lam ra da nun da qaf da sad, duk Allah shi ya barwa kansa sani cewa da wannan ma'ana. To sai ma'anan ma da ake kawo ce sunan Annabi alaihi salatu wassalam shi ma Yasin, shi ma bai inganta haka ba. Sai Allah ya ce wal Qur'anil Hakim. Allah yana rantsuwa da Alqur'ani Al-Hakim, wanda yake mai hikima, wanda yake an rubuta shi ne cikin tsari. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Shine Al-Hakim din. Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab. Shine dai wato kyakkyawan tsari da Allah madaukakin sarki ya na wajen saukar da Alqur'ani, shine hikimar da ake magana nan, shine wal Qur'anil Hakim. Ma da ya ce ai al muhkamul ladhi la ya'tihi al batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Shine littafin da barna ta gaba da baya ba ta zuwa masa. A yau aka samu wani daga cikin mutane ya ɗau aya ɗaya cusa a cikin Suratul Ahzab ko Suratul Ankabut ko Suratul Dawud, kowace sura ya cusa, yara ƙanana ne za su gano cewa wannan Qur'anin akwai yara, saboda Allah ya alƙawarin cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Sannan kuma la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. To shine Allah madaukakin sarki ya ce innaka ayya Muhammad, lallai kai annabin Allah, laminal mursalin. Lallai innaka, ka duba taukidi, tabbas kai, la sai aka kawo lamul qasam. Allah ya rantse da zatinsa cewa lallai tabbas kana cikin manzanni. Iya innaka kawai ta isa ƙarfi, amma sai da Allah ya ƙara da wannan. To malamai suka ce Allah yana mayarwa da kafirai martani ne saboda sun ƙaryata Annabi alaihi salatu wasalam. Ƙarshen Suratul Ra'd, wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala. Sai Allah madaukakin sarki ya ce mai kul kafa billahi baini wa bainakum shahidan. Sai ya ce wa man indahu ilmul kitab. Wannan ayar ta ƙarshe ita ce ta ƙarfafa wannan gaba ta biyu, cewa kafirai suna cewa kai ba annabin Allah ba ne, kai ba manzo ba ne da Allah ya aiko ka. Sai ya ce kafa billahi baini wa bainakum shahida. Ka ce da su Allah ya isa ya zama shaida tsakanina da ku. Yanzu a nan gurin ya isa shaidar ko bai isa ba? Domin ya ce innaka laminal mursalina, lallai tabbas kana cikin manzanni kai. Kaga ya rushe wancan maganar da suke cewa shi ba manzo ba ne, lasta mursala. Sai Allah ya ce innaka laminal mursalin. Sun ce kai ba manzo ba ne, Allah ya ce lallai kai manzo ne. To shine Allah madaukakin sarki ya ce ni na isa shaida tsakaninka da su, wa man indahu ilmul kitab. Haka nan duk wanda yake da ilimin littafi na da da na yanzu ya san kai manzo ne. Waɗanda suka zo a baya suka karanta Attaura da kyau, suka karanta Injila da kyau, sun san wannan annabin da Allah ya turo lallai annabin Allah ne. Haka nan wanda suka karanta Alkur'ani sun tabbatar da cewa shi annabin Allah ne. To shine innaka laminal mursalin. Sai ya ce ala siratin mustaqim, kana kan hanya wadda take mai faɗi, mai kakkiya kuma mai faɗi. Malai ta yi alaman hajjin wa dinin qawi, kana kan wani tsari da kuma addini mai kakke, wa shari'in mustaqimin, da shari'a wadda take miƙaƙƙiya ita ma. Me yasa aka faɗi wannan? Saboda addinin Musulunci yana da faɗi. Idan kaga mutum yana takura a Musulunci, to bai karanta shi da kyau ba.
Domin a musulunci kaga yanzu da aka zo aka ce ka yi sallah, sai Allah madaukakin sarki ya baka dama cewa idan ba za ka iya sallar ba ma, mutum ya musulunta ba zai iya karatun sallah ba, sai aka ce a bashi abu mai sauƙi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. In ya miƙe tsaye mai kun ya biya Fatiha da sura, iya wannan za ku koya wa a matsayinsa na sabon musulunta. Ita zai biya a raka farko, ta biyu ma ita zai biya. In ma iya subhanallahi ya riƙe, ku ce ya biya ta ita kadai ya tafi sallarsa. Kaga wannan siratin mustaqimi kenan, wato hanya wadda take mai faɗi, wadda in babu wannan za a yi wannan. In ka ga mutum ya makale guri ɗaya, to bai sani ba, iya nan ya tsaya ya sani. To shine siratin mustaqim. Sannan wanda yake musulmi ma ya iya sallar sosai, lokacin da ya zo ya kasa, sai aka ragwanta war aka ce to ya sako idan ba zai iya ya tsaye ba. Hadisi Imran bin Hussein, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala janbi. Haka Annabi ya faɗa cewa kai sallar ka tsaye, in ba za ka iya ba kai a zaune, in ba za ka iya ba kai a kashin gide. Wannan faɗin shari'ar musulunci ke. Kaga ba a matsayin ce dole. Sannan idan mutum ya tashi yin tafiya, sai ya rage sallarsa daga huɗu ta koma biyu. Wannan duk faɗin. Idan ruwa babu ruwa, sai mutum ya yi amfani da ƙasa ko dutse ya yi taimama. Idan ba shi da lafiya ba zai iya taɓa ruwa ba, ko likita ya gaya mar, ya yi amfani da dutse ko ƙasa ya yi taimama. Duk wannan faɗin musulunci kenan. To shine abin da ake magana a nan cewa ala siratin mustaqim. Wato a addinin musulunci hanya ce dodar, amma fa tana da faɗi. Da zarar ka takura a wannan gurin, sai Allah ya baka wani canjin na daban. To shine ala siratin mustaqim. Sai Allah ya ce tanzilal azizir rahim. Wannan Qur'anin kamar ka tambaya, domin akwai kira da tace tanzilu al azizir rahim, kamar wato anabiyu masu karanta wani za su ga dan maye a nan tanzilul azizir rahim ya ce haka yake kuma a warshi. Saboda haka idan ya zo ka taho nan akwai abin da ake kaddarawa, wannan khabar ne. In ya zama tanzilu ya zama khabar, to ina mubtada din kaddara shi ake, ya zama huwa tanzilul azizir rahim. Lalle shi wannan alqur'anin wato saukakke ne daga Ubangiji al-aziz, wanda ya fi ƙarfin kowa, al-rahimi kuma mai jin kai. Sai Allah ya ce ne litunzira qauman. Allah ya saukar da Qur'ani ne don yayi gargaɗi ga wasu mutane, ma unzira aba'u, irin wato da irin fassara biyu za ka yi, da irin abin da aka yi wa iyayensu gargaɗi da shi, ko kuma dan ka yi gargaɗi da irin abin da ba a taɓa yi wa iyayensu da kakanninsu gargaɗi da irinsa ba, shine Qur'ani. Kaga nan kai faɗi wannan fassara ta biyu, ka yadda ma ɗin nabiya ce ta kore cewa fahum ghafiluna, suna cikin rafkana. Shi ne tunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Sai Allah ya ce laqad haqqal qawlu, haqiqa azaba ta tabbata. Shine laqad haqqal qawlu, wato haqiqa azaba ta tabbata ala aktharihim, akan mabiya yawan su, domin musu wa'azi sun kiji. Fahum la yu'minuna, kuma ko da dai su ba za su yi imani ba. To wannan wato abin da malai ya kawo a nan alƙaulu, Ibnu Jarir Tabari ya ce abin da ake nufi da alƙaulu shine laqad wajaba al'azabu ala aktharihim bi anna Allaha qad hatama alaihim fi ummil kitab annahum la yu'minun. Cewa azaba ta tabbata akan saboda Allah ya yanke cewa a cikin alqur'ani cewa ba fa za su yi imani ba. Sannan malamai suka ce din da kaji kalimatul azab, alqawlu, kalimatu rabbika a qur'ani, to azaba yake ne. Alqawlu, kalimatul azab, kalimatu rabbika, duk inda ka ji wayannan azaba yake ne. Misali ka ɗauko wajen magana alƙawlu, ka koma a cikin surati Yasin ɗin da za mu zo nan gaba, da yake cewa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la in huwa illa dhikrun liqaumin yu'minun liyunzira man kana hayyan, sai ya ce me wa yahiqqa alqawlu ay wa yahiqqa al'azabu 'ala al-kafirin. An fahimta da kyau ko? Ko kuma ka koma banda wannan ma'ana, ka koma cikin ƙarshen suratul Hud inda yake magana akan kalimatul azab ko kalimatu rabbika, cewa wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk, sai ya ce walidhalika khalaqahum, sai ya ce me wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in.
Idan ka koma cikin Alkur'ani, irin wayannan ma'anonin ka duba Adwa'ul Bayan na Malam Shankiti, za ka yana ta haɗo ma da yake shi Allah ya masa miza a wannan abubuwan, sai ta ɗebo ma ayoyi da za su fassara wannan ayar da kake magana a kai. Saboda haka kaga kalimatu rabbika ita ma azaba take nufi, kalimatul azab azaba take nufi, haka nan wato alqaulu shi ma azaba yake nufi. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim, haqiqa azaba ta tabbata kan mafiya yawan su, fa hum la yu'minuna, saboda ba su yi imani ba. Sai Allah ya ce:
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Allah madaukakin sarki ya ce inna ja'alna fi a'naqihim aglalan, haqiqa mun sanya wasu ƙuƙumi a wuyayensu. Kowanne ɗaya daga cikinsu Allah ya sanya ƙuƙumi, wani ɗauri a wuyansu, shine aglalan ɗin. Fa hiya ila al-azqani, kuma aka matsar da hannayensu zuwa ga haɓoɓinsu. Fahum muqmahuna, suna masu ɗaga kawukansu. Shine ɗauri, wato aglalan shine ɗauri a haka, mutum a samar hannu a ƙarƙashin hannun dama na ƙarƙashin haɓar dama, hannun hagu na ƙarƙashin haɓar hagu, sai a ɗaure a haka haka. Shine wato wannan fahum muqmahuna. Kaga wanda aka yi haka aka ɗaure, ai ba zai iya sunkuyar da wuya ba. Shine fahum muqmahun. Shine suke cewa qamahal ba'ir, idan raƙumi ya ɗaga wuyansa a cikin rairayi lokacin da ya ji zafi, sai a ce qamahal ba'ir, raƙumin ya ɗaga wuyansa. To haka za a yi wa ‘yan wuta ranar alkiyama, za a haɗa hannunsu da ƙarƙashin haɓarsu a ɗaure yadda ba za su iya lankwasar da wuyan ba. To shine fahum muqmahuna, suna ɗage da kawukansu. Shine mala ne yake cewa inna ja'alna ha'ula'il mahtum alaihim bishiqa nisbatuhum ila al-wusul ila al-huda ka nisbati man ju'ila fi unuqihi gul. Allah madaukakin sarki yayi wannan bayanin, an kawo cikin mummunan yanayin da za su shiga, kamar wanda aka ɗaurawa wani abu, aka haɗa hannunsa da wuyansa aka ɗaure domin ya ɗanɗana azaba. Shine ma da ya ce ma unuqihi ta tadaqanihi, a sanya hannun mutum ƙarƙashin haɓa, fartafa ra'suhu, ya ɗaga kai, fasara muqmahan, sai a ce wa mutum muqmah. Fahum muqmahuna, al-muqma shine huwa rafi'u ra'sahu, wanda ya ɗaga kansa, kamar yadda Ummu Zar'in take cewa, in za ku iya tunowa hadisin Ummu Zar'in ga wanda suka biya shi, dogon hadisi wanda Annabi alaihi salatu wassalam wato ya ba da wani labari, hadisin Ummu Zar'in, mata 11. Ita Ummu Zar'in ai kaga bayan ta rabu da shi Abu Zar'in, ta auri wani bawan Allah, da ta zo tana bayani cewa wato inni ashrabu fa arwa, an fahimta da kyau ko, ina shan ruwa ko wa ashrabu fa ataqamma, ina sha ina ci na koshi. Abinda take ba da misali, tsohon mijina da dabaro, saboda yadda nake jin daɗi a gidansa, idan na ci na koshi ko wuya na ba na iya ajiyewa, domin Umma ture ni take yi saboda tsaba koshi, cewa ba ta iya saboda abincin wai ya zo har makogwaro saboda koshi. Shine ashrabu fa ataqamma, abinda take magana a kai kenan, dan ta yi tsohon mijinta. Ai ashrabu fa arwa wa arfa'u ra'si tahani'an wa tarawiyan, tace ina sha da koshi in daga kaina saboda godiya ga Allah madaukakin sarki kuma da tsaba koshi. To shine dai wato fahum muqmahuna, inna ja'alna fi a'naqihim aglalan fa hiya ila al-adqani fahum muqmahun. Ko inda Allah ya ce wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqika, kaga wannan yana ishara ne zuwa ga ruwa. Allah ya ce kada ka sanya hannunka a makale a wuyanka, shine mai hannun jarirai wanda zai makala hannu gaba ɗaya mara kyauta, shi ake gaya wa. Allah ya ce to kada ka yi haka, wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqika. Fahum muqmahuna dai shine rafi'u ru'usahum, sun daga hannayensu zuwa ga sama, wa aydihim mawdu'a ala afwahihim, hannayensu na kan wato bakunansu. Fahum magluluna an kulli khair, an tare su, an hana su yin kowane irin alkhairi saboda ba su da niyyar yin alkhairi. Sai Allah ya ce
وجعلنا من بين أيديهم.
يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Allah madaukakin sarki ya ce wa sawa'un wa ja'alna min bayni aydihim saddan, sai muka sanya wato wani shamaki a gaban su, wa min khalfihim, daga bayan su ma saddan muka sanya wani shamakin wanda zai hana su gane gaskiya. Allah madaukakin sarki ya ce fa aka shainahu, sai muka lulluɓe idanunsu, fa hum la yubsiruna, ba sa ganin gaskiya saboda ba ita suke nema ba. Allah ya ce mun sanya musu shamaki gaba da baya. Sai ya ce wa sawa'un alaihim, duk ɗaya ne a gare su, su wa'annan mutanen da ake magana a kansu, a an zarta ko dai kai musu wa'azi, am lam tunzirhum, ko kar kai musu, la yu'minuna, ba za su taba yi ba, ba su taba imani ba. Inna ma tunziru man ittaba'a dhikra, kadai wanda yake bin azzikir, wanda yake bin tsarin alqur'ani shi yake wa'azi. Wanda yadda da alqur'anin da yake hannunka ba cewa annabi Allah ne ya aiko shi da shi, ai shi zaka yi wa'azi. Amma wanda bai yarda da shi ba, ka zo ka gaya mai shi ma ai tatsuniya zai ɗauka ko labarai kawai a gurin, a wato a gurin ka kake kawo masa. To shine inna ma tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaib, kuma yake tsoron Ubangiji a fake, bai taba ganin Allah ba kuma ya yarda akwai shi, bai taba ganin aljanna da wuta ba kuma ya yarda akwai su. Shine alladina yu'minuna bil ghaibi kenan, wanda suka yi imani da abin da yake fake. Ba mu ga Allah ba, ba mu ga Annabi alaihi salatu wasalam ba, ba mu ga wuta ba, ba mu ga aljanna ba, ba mu ga mala'ikan mutuwa ba, amma duk mun yarda akwai su. Wannan shine al-imanu bil ghaibi. Allah ya ce fa bashiruhu bi maghfiratin, to wanda ya samu kansa a wannan yanayin kai ma albishir da wata gafara wa ajrin da kuma lada karimin wanda yake wato mai daraja a gurin Allah madaukakin sarki. Nan waje Allah min bayna aydihim saddan ay anil haqi, mun toshe su ga barin gane gaskiya, inji Mujahid. Wa min khalfihim saddan, Mujahid da ya ce har yau ne anil haqi, me yasa? Fahum mutaraddiduna, domin suna kokonto. Amma Imamu Qatada ya ce abdalala ake nufi, mun sanya bata a gaban su, bayan su ma mun ƙara sanya bata. Ba ga shaida mu ai a shaida absarahum anil haqi, mun toshe wato idanunsu ga barin gaskiya. Fa hum la yusiruna ay fa hum la yantafi'una bi khairin wa la yahtaduna ilayhi, ba sa amfanuwa da kowane ila alkhairi, sannan kuma ba sa shiruwa zuwa gare shi. Ibnu Jarir al-Tabari yana da ruwaya daga Abdullahi da Abbas, yana cewa fa akshaynahum bil ayn al-muhmala, fa a'shaynahum, ya karanta a wata qira'a me kun fa akshaynahum sai ya ce fa a'shaynahum. Ibnu Abbas ya biya haka amin al-isha wa huwa dawa'un fil ayn. An fahimta da kyau ku? Wato sai muka sa musu wani abu da ake kira wani wato dindimi, ciwon dindimi aka sa musu, ba sa gani. Abdurrahman bin Zaidi bin Aslam shine yake cewa ja'ala Allahu hadha sudd bainahum wa bainal islam wal iman. Allah madaukakin sarki ya sanya wannan shamakin tsakaninsu da musulunci da imani. Wa hum la yukhlisuna ilayhi, ba sa tsarkake addini zuwa gare shi. Shi sa Allah ya ce innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika. Kun ga dazu ayar da ban kawo ba kenan, cewa kalimatu rabbika alqawlu duka muka ce to kalimatu rabbika ban ba da misalin ta ba. Kaga a nan ita ma ayar ta nuna haka cikin suratu Yunus, innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika, shi ma al'azab yake ne. Duk wanda kalmomin Ubangiji ka suka tabbata a kansu shine azabar Ubangiji, la yu'minun, to ba za su taba imani ba. Walau ja'atuhum kullu aya, ko da kowace irin mu'jiza za ta zo musu, hatta yarawul azab al-alim, ba za su yi imani ba sai sun ga azaba ido da ido. Daidai yake da ayan nan ta cikin suratul Baqara cewa innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Me ya ce? Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun azim. Daidai yake da wannan. An fahimta da kyau ko? To shine wannan ayar Allah madaukakin sarki yake gaya mana cewa inna ja'alna fi anaqihim aglalan fa hiya ila al-adqani fa hum muqmahun wa sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Duk ɗaya ne, kai musu wa'azi ko karkai, ba za su taɓa yin imani ba, domin Allah madaukakin sarki Ya dubi zukatansu ya gane cewa suna cikin matsaloli manya, shi yasa ya ƙyale su a haka. Sai Allah madaukakin sarki ya ce inna ma tunziru man ittaba'a dhikra, kadai waɗanda za ka yi wa'azi su ne masu bin alqur'ani, wa kashiyar rahmana bil ghaib, sannan suke tsoron Ubangiji a fake. Fa bashiru bi magfiratin, duk wanda ya ɗau wannan sifar kai ma albishir da wata gafara wa ajrin da lada karimin maɗaukaki mai daraja. Sai Allah ya ce na.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Allah madaukakin sarki ya ce inna nahnu nuhyil mauta, lallai mu ne waɗanda wato nuhyil mauta muke rayar da matattu ɗaya kenan, wa naktubu ma qaddamu, sannan muke rubuta abin da suka gabatar biyu, wa atharahum da gurabansu. Abin da ake nufi da athar shine abin da kai ka mutu ka bari ana kuma yin irinsa, shine atharahum. Allah ya ce wa kullu shay'in, kowane irin abu ahsaynahu mun kiyaye shi fi imamin, cikin wani littafi mubinin mabayyani. Wayannan abubuwa uku shi yasa akwai wani daga cikin magabata in ya zo yana biya wannan ayar sai ya ta kuka, saboda abubuwan da ta kunsa za ga abubuwa ne waɗanda suke manya. Inna nahnu nuhyil mauta, ka kalle ta da kyau. Allah ya ce mu ne waɗanda muke rayar da wato matattu, wa naktubu ma qaddamu min al-a'mal, sannan muke rubuta ababen da suka gabatar na ayyuka, wa atharahum da kuma gurbinsu. Mu dawo kan ayar. Inna nahnu nuhyil mauta ay yawmal qiyamati, wa fihi isharatu ila anna Allah ta'ala yuhyi qalbu man yasha min al-kuffar alladhina qad matat qulubuhum bi dhalala. Wannan aya tana nuna cewa Allah yana rayar da zuciyar wanda ya ga dama daga cikin zukatan kafirai wanda dama sun mutu tuntuni. Sai ya ce fa yahdihim ba'da zalik ila al-haqqi, Allah ya shirye da su bayan haka zuwa ga gaskiya. Idan ka ga wani ya daɗe yana kafirci kuma lokaci guda Allah madaukakin sarki ya gane da shi, ya daɗe yana kan bata lokaci guda Allah madaukakin sarki ya gane da shi. Shi yasa kamar yadda muke faɗa, ai da ƴan tamore suke murna cewa Malam Masaudu matashin malami malam ya rasu, wato mu murnar da muke ba su suna murna cewa an rage iri ga wanda yake takura musu, mu kuma muna murna cewa Allah ya taimake shi ya gane. Dan Malam Mas'ud yana cikin mutanen da ba na manta muƙabalar da suka yi wato da Malam Kabiru Bashir Abdulhamid Kibi da na Kogo, hayaki da na Kogo. Sun yi muƙabalar ne a lokacin sun ɗau awoyi suna bugawa. Shi Malam Mas'ud a lokacin bai ma yadda Muawiya musulmi ba ne kwata-kwata, wallahi bai yadda ba, kuma yana da hujjojinsa da yi ta karantowa. Malam Kabiru ya ja, shi ma ya ja, suka yi ta bugawa. Wanda yake kan wannan aƙidar yanzu ya musulunta ya gane cewa duk sahabban Annabi gaba ɗayan su ya yarda da su, ba murna za ka yi mar ya mutu akan wannan aƙidar ba. Ai mu takaicin mu shine Malam Mas'udi ya mutu yana bin ɗan tamori, wallahi shine takaici. Amma abun murna ne akan cewa Allah ya taimake shi ya gane yanzu sahabban Annabi gaba ɗaya almajiransa ne, ba kuma ababen zagi ba ne. Sannan Allah ya karɓi rayuwarsa haka. Kuma sannan mutuwar mutum ya mutu ta hatsari shi yake nuna bai cika da imani ba. Ka gaya mun wanda a danginsa ba mutu a hanyar hatsari ba, a gaya mun shi. In dai hatsari shi yake nuna cewa mutum bai cika da imani ba, to wallahi sun makaro. Domin kai ma da kake murna baka san a wace hanya zaka mutu ba. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Shikenan idan babanka yanzu ya zo ya mutu, kai da kake murna a hanyar hatsari ya mutu dan wuta kenan. Kaga wannan akwai rashin hankali, akwai rashin hankali. Yo shekara 10 baya mutum nawa muka rasa a unguwar nan ta hanyar hatsari kawai daga hanyar wani ɗaurewar aure da muka je, mutum na mutum 10. Shi kenan sai mu ce dan sun yi hatsari a kan hanyar ɓatacciya suka mutu. Wannan akwai inɗimasul basirati, akwai toshewar basira ce. Saboda haka mu muna ta yin Malam Mas'udu murna na cewa Allah ya taimake shi ya bar harkar ta more, ya dawo ya kama musulunci na ƙwarai. Dan ina da maganarsu da wato wani da ya awa 2.5 yana maganganu na banza cewa su murna suke, ya riƙa kwana cewa Allah wai alhakinsu ne. To kaga wannan baya nuna haka. Kana kan bata Allah ya shiryar da kai ka gane al'umuru bil khawatim.
Haka ake faɗa. Al'umur bil khawatim, kullun kyakkyawan ƙarshe muke nema. Ai wallahi duk wanda ya sake mutu yana ta moranci, yana zagi Abubakar, yana jin haushin Umar, yana zagin Muawiya, yana zagin Hafsa da Aisha, wallahi ba aljanna su zai shiga ba, sai dai nemi wata. Allah sai dai nemi wata, amma ba irin wanda za su shiga ba, bai isa ba. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata a kiyaye. Muna takaici ne na kasancewar dan Malam Mas'udu har yanzu bai 40 ba, shekarar 35, amma yaro ne dan baiwa, matashi dan baiwa da Allah ya masa baiwa. Ka san Allah akwai abubuwan da talqini shi, ai za ku ji wata kalma da ya faɗa nan da mori da yake tambayarsa cewa da ake cewa duk ɗalibai kake cewa duk ɗalibanka ne, malam yana cewa duk wato inda ɗalibai na ne yanzu ba ɗalibai na ba ne. Yace muna so a yi mana bayanin suwaye ɗaliban dan mu yi bayani, wataƙila ma a ji abin akasin haka ne. Kun san Allah akwai abubuwan da shi ya riƙa koya ma, shi yake ai da ya sake yin karambani ko wallahi sai ya gaya ma cewa to kaza ba ka iya faɗa, ni na koya ma kaza. Shi wannan ɗin da suke gani shi sa ai duk gaba ɗaya tafiyar ta more ba wanda suka ji takaicin tafiyarsa. Har malam Abba da yake nan gaban mu mazauna, malami ne bi ma'anar kalima, shi ma ya daina ya fita. Har shi gwagwarmaya da wannan malam Mas'udin yayi duk cikin harkar ta more ba wanda ya irinsa Allah duka. Saboda shi Allah ya bashi jara'a, zai iya binka har gida ya zo ku zauna ku yi awa 5 6 kuna tattauna, ya kawo ka kawo. Allah ya bashi wato ilmul jadal, shi yasa babu wanda suka ji ciwon barinsa tafiyar irinsa. Kuma ganewa ya zo ce ya zo ya gano cewa magana a riƙa magana akan fi'atul bagiya a ce kaza ana zagin su Muawiya, ya ce duk sun gano cewa duk ƙarya ne. Allah ya yabe musu abin da suka yi. Kullum haka yake faɗa.
Amin.
To saboda haka wannan ba abun aiwa murna ba ne, kuma mutuwa abun takaici ne yanzu, mutuwa a hatsari ya zama mutuwa ba imani. Hatsarin mota yanzu a Najeriya ma kullum a hanyar Kaduna mutuwa ake, kullum Kaduna zuwa kullum. Wannan ba magana ba ce, akwai rashin hankali a ciki, wallahi akwai shi. Kawai wanda za su gane muna fata Allah ya gane da su, wanda ba za su gane ba kuma Allah ya mana maganin su. To shine Allah madaukakin sarki ya ce to mu muke rayar da waɗanda suke matattu. Kaga Allah ya ce ilamu anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mawtiha qad bayyana lakum al-ayati la'allakum ta'qilun. Ku sani cewa Allah madaukakin sarki yana rayar da ƙasa bayan da ta mutu. To sai ya ce kuma qad bayyana lakum al-ayat, hakika mun bayyana muku ayoyi da mu'jizozi la'allakum ta'qilun, don ku zamto masu hankalta. To wa naktubu ma qaddamu, sannan mu rubuta abin da suka gabatar na ayyuka wa atharahum. To na akwai fasara biyu. Ɗaya daga ciki shine ay naktubu a'malahum allati basharuha bi anfusihim, za mu rubuta ayyukansu da suka yi da kawukansu, wa atharahum allati atharuha min ba'dihim, da kuma gurbin da suka bari bayan sun mutu. Fa najziyahum ala zalika aidan, in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. Wato sai mu ci gaba da ba su lada ko sharri ko zunubi akan haka. Misali, Allah ya ba mutum kuɗi sai ya gina masallaci ko ya gina makaranta ko ya gina wani wakafi, wani gida ne ya ce a riƙa ajiye duk ɗaliban ilimi, duk wanda zai hadda Qur'ani ya zo ya ta zama a nan har ya iya rayuwarsa har sai ya haddace. Ko duk wanda ya zo yin digiri da ƙasa ko da gari kaza a ba shi guri ya zauna har sai ya gama, ko akan wannan kaza, ko kuma ya ware ya ce shi kawai duk wanda zai medicine yana so ya zauna a wannan gidan har ya gama karatu ba tare da ya biya komai ba. Duk wannan wakafi ne, bayan mutum ya mutu za a ci gaba da bashi lada. Kun ga hanya abin da ya shafi lada kenan. Haka nan idan ka dawo ɗaya ɓangaren, duk wanda ya gina sinima ko gidan rawa ko wani guri da za a ci gaba da saƙo, ko da magada sun gada, dan da yawa magadan wasu suna cewa ai ba su suka yi ba, ko wanda suke faɗa wannan. Akwai wanda sun yi guri na tsiya, mataran Malam Umar Sani bai na taɓa ji ya faɗi wannan, cewa aka yi wa 'ya'yan wa'azi suka ce ai ba su suka yi ba, saboda haka su kawai a ƙyale su, kuɗin su za su ci gaba da nema. Wanda alhali ɗaya daga cikin abokan mahaifin da ya riƙa mafarki da uban yana cewa ka taimaka mu, ka je gurin ƴaƴana ka ce don girman Allah su sa a daina kaza da ake yi a guri kaza. Shi kuma ya zo gaya Malam Umar Sani Fagge, aka same su aka yi musu wa'azi suka ce ai ba su suka yi ba.
Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. To saboda haka kaga shi sa muke yawan faɗa wannan duniyar ka yi ƙoƙari ka gina lahirarka da kanka, dan 'ya'yan yanzu ba su da tabbas. Yawwa, ba su da tabbas. Allah kaɗan ne wanda zai tuna ka bai ce bari ya ma sadaka jariya, yau ya siyo alewa ko ƙur'anai guda uku ya ce a sa a masallaci, ya ce zai ci gaba da harkarsa. Ya siyo ƙur'anan 2,500, ya zuba data ta 6,000. Kai ba zai iya baka 6,000 ba, amma zai yi data ya shiga ya ta kallon pornography da 6,000, amma ba zai iya baka 6,000 ba kai. Shi sa yi ƙoƙari ka gina lahirarka da kanka. Duk wanda ya san ya gina wani guri na ɓarna kafin ya mutu, to wallahi ya ƙoƙari ya maganta shi. Man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya gina wani abu na musulunci, wani abu mai kyau, ya sunnanta wani abu, to idan ya tafi ya bar duniya kuma aka ci gaba da yin wannan abu, to za a ci gaba da bashi lada duk wanda ya aikin alkhairi. Shi yasa annabi ya ce idza mata al-insanu in qada amaluhu illa min salat. Idan mutum ya mutu ayyukansa gaba ɗaya suna yankewa wanda abubuwa uku. To sai ya kawo daga ciki, sai ya ce akwai sadaka jariya. Sadaka jariya shine mutum ya yi duk abin da za a amfana ko me shi, gina makaranta, masallaci, gina masallatan da makarantan. Dan da yawa wasu sukan ɗauka, na gaya wasu wani daga cikin masu son taimaka a kwanaki, na ce kuna manta wani abu daga cikin ayyuka, shine bayan abin da ya shafi harkar da'awa, masu da'awa ka gina su. Akwai wanda mun san su da yawa, mutum yana da ido a ilimi amma baya iya siyan littafi. Ka sayi littafi wanda ɗalibin ilimi yake buƙata ka bashi, sadaka jariya ce mai kyau kuwa, domin ta fi sauran faɗi ba. Allah ta fi sauran faɗi, ta fi bishiya faɗi, domin bishiya za ta iya mutuwa. Amma shi ilimin da ka, littafin da ka sai mai ya karanta ya karantar, to insha Allah ta'ala ilimin ba zai taɓa yankewa ba har kiyama ta tashi. Duk abin da ya karanto a ciki ya je sanadiyar ka ya amfanar da wasu, to au ilmin yuntafa'u bihi kenan. Haka na gaya wani bawan Allah, nace ka ɗau wannan ɗabi'a cewa in ka motso za ka yi irin wannan, ka riƙa siyan littafi. Akwai waɗanda Allah ya ba su ƙwaƙwalwa. Ka ko Malam Albani kafin ya zo daga baya, ai sai dai idan ya je gyaran agogo ya je ya ba da kuɗi, ya zauna a library ya yi karatu na awa 3, sai ya fito ba kuɗin, ba shi da kuɗin littafi. Har daga baya Allah ya hore ma. To muna nan da ire-iren su. Akwai wani bawan Allah yana nan, saboda kwakwalwarsa ɗaya daga cikin sunan malamai manya ake gaya wa, amma wallahi sai dai ya je ya ari littafin ka ya ce kwana kaza. Don Allah ya dan ya karɓi littafin ka feji 3,000, kafin sati ya gama biyawa zai dama da abinka. Baya cinye littafi, zai karanta ya dama da shi, ran da kuka yi zai dama da shi, amma fa ya biya. In aka zo ana tattauna matsalar ilimi, shi ma zai sa baki domin ya karanta. To akwai ire-iren waɗannan waɗanda in ka sai musu littafi ka taimake su, su shi ma sadaka jariya ce. Musamman yanzu yadda ya riga ya motsa, za ka ga littafi wanda za ka yi amfani da shi mujalladi 5 sai a ce ma 85,000 misali. Kuma dole in kana so ka zama ɗalibin ilimi na gaske sai ka siya. In ba haka ba za ka ji ane za a zo wata matsalar kai shiru ba kai saka ce koyi ba, domin ba karanta ta ba kuma tana wannan littafin. Saboda haka ire-iren wayannan abubuwan ya kamata masu kuɗin mu su gane. Gina masallata da makaranta yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke sadaka jariya. To shine wa naktubu ma qaddamu wa atharu. Kaga sun ba da wannan wato ƙofar akai. Sannan kuma kun ji wannan shine sadaka jariya gaba ɗaya. Magana ta biyu kuma suka ce abin da ake nufi shine khudahum ila da'ati aw al-ma'siya, takun da mutum zai yi zuwa ga gurin lada ko sabo. Duk wanda ya taho yanzu gurin karatu, takun da kake daga inda ka taho har zuwa nan lada ake rubuta ma, shine wa atharahum din. Banda wancan da muka ce duk abin da kai ka bari na alkhairi ko sharri, to yanzu takun ka zuwa gurin alkhairi shi ake nufi. Haka wanda ya taku ya tafi gurin tasu, shi ma duk takunsa ana rubuta mar ne zunubi, shine atharahum din. Domin haka Imam Mujahid ya faɗa. An fahimta da kyau ku? Shine magana ta biyu. Shi yasa suka ce wannan maganar Imam Qatada ma yayi wannan maganar. Suka ce abin da yasa suka ɗauki wannan tsarin shine hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Cewa wata rana mutanen Banu Salima su ne wato suka zo suka ga akwai space, akwai guri A gefen masallacin Annabi alaihi salatu wasalam. In sun tayi tawowa sallah, suna tawowa ne daga nesa. Sai suka nemi alfarma gurin Annabi alaihi salatu wasalam, suna so su taso daga unguwarsu su dawo kusa da masallaci, saboda tafiyar da suke yi doguwa. Shine Annabi alaihi salatu wasalam wato ya ce da su, me yasa kuke so ku dawo? Suka ce dan mu yi kusanci da kai ya Rasulullah, saboda mun yi nisa. Shine Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wato makanakum tuktabu atharakum, ku zauna a gidajen ku, za a riƙa rubuta muku duk taku ne lada za a ba ku. Shine malamai suka ce tawowa zuwa masallaci ya shiga, tafiya gurin duk wani alkhairi da za a yi zamto yana da nisa, ka taka a kafa kaji ko ka tafi zuwa wannan gurin, shi ma ya shiga. Shine abin da ya faɗa, shine innahu balagani annakum turiduna an tantaqilu qurbal masjid, cewa na samu labarin kuna so ku dawo kusa da masallaci. Suka ce ƙwarai ya Rasulullah, kada aradna zalik, hakika mun na faci haka. Sai ce ya bani Salama, diyarakum tuktabu atharakum, duk ku zauna a gidajen ku, za a riƙa ba ku ladan takun da kuke. Haka Annabi ya faɗa, sai ya faɗa haka sau biyu ko uku, diyarakum tuktabu atharakum, kul ba ai ilzamu diyarakum, ku zauna a gidajen ku, za a riƙa ba ku ladan takun da kuke. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata mu lura. To shine Allah madaukakin sarki ya ce wa naktubu ma qaddamu wa atharu, sai ya ce wa kullu shay'in ahsaynahu, kowanne al'amari da kuke gani komai mun kiyaye shi bi imamin mubin, a cikin littafi wanda yake mabayyani. Allah ya ce yawma nad'u kullu unasin bi imamihim, ay bi kitabihim. Ku tuna ranar da za mu kirawo kowane mutane, kowa ya zo da littafinsa a hannunsa na dama ko hagu. Ko da Allah ya ce wa wudi'a alkitabu wa ji'a bin nabiyina wa shuhada, za a sanya littattafansu kowa, wa ji'a bin nabiyina wa shuhada, a zo da annabawa da shahidai. Ko wa wudi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ko ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wa la yadhlimu rabbuka ahada. Wa kullu insanin alzamnahu da'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Duk wayannan suna ƙara bayani ne akan wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sai Allah ya ce na'am.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa drib lahum masalan, ka buga musu wani misali, ashabal qarya, na ma'abota wani gari. Shine malamai suka ce Antakiya, garin Antakiya wani gari ne daga cikin garuruwan da suke biyayya ga garin Rum, domin Rum shine babban gari a lokacin, to shine Antakiya. Idda al-mursaluna, lokacin da manzanni yan aike jakadu suka zo musu. Allah ya ce id arsalna ilaihim ithnain, ka tuna lokacin da muka aiko musu da mutum biyu, fakadzabuhuma, amma suka ƙaryata su. Allah ya ce fa'azzazna bi thalithin, sai muka karfafe su, su wannan manzannin guda biyu muka karfafe su da na uku, tunda an ƙaryata biyu to bari a ƙaro ɗaya su zama mara, sai suka zama su uku. Faƙalu, duk su ukun sai suka ce inna ilaikum mursalun, mu fa ƴan aiken Allah ne zuwa gare ku, ƴan aike ne, aiko mu aka zuwa gare ku. Me suka ce?
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين.
Allah madaukakin sarki ya ce ƙalu, sai suka ce ma antum illa basharun mithluna, ku ba komai ba ne face mutane kwatankwacin mu, yadda muke mutane kuma haka kuke mutane. Suna da aƙida cewa sai dai a turo mala'iku, amma ku in a mutane za ku zo ba za mu yarda da ku ba. Wa ma anzala rahmanu min shay'in. Ta'addanci na biyu suka ce kai bari mu gaya muku, Ai Allah bai saukar da komai ba, ba wani abu da Ubangiji Ar-Rahman ya saukar, mu ba mu san shi ba. In antum illa takdibun, ku ba komai ba ne, ai ma antum, to ma antum ba komai ba ne ku illa takdibuna, face maƙaryata kawai. Ƙuru-ƙuru suka gaya musu wannan kalmar, amma me suka ba su amsa? Qalu, sai suka ce rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun. Wannan shi yake nuna ma suna da haƙuri su kansu manzannin. Suka ce Ubangijinmu, kun ce maƙaryata ne mu, to Ubangijinmu ya san cewa mu manzanni ne zuwa gare ku. Ai kaga alal aƙalli mutum ya ce ba maƙaryaci, ka ce wallahi sai dai kai ne maƙaryaci. Ai in kai wannan ma za a ce kana da sauƙi ko? Tunda kaga iya wannan ka tsaya, ni ba wallahi ba ƙarya nake ba, sai dai kai ne maƙaryaci. Amma ba su faɗi wannan ba, sai suka tsaya akan cewa to ubangijin da ya aiko mu ya san cewa mu manzanni ne, tunda ku kun ƙaryata mu. Wannan yana nuna ma juriya. Kuma malamai suka ce a ƙarƙashin wannan, kamar yadda wasu daga cikin malaman tafsiri suke faɗa, cewa yana nuna cewa wanda ya je gurin mutanen da zai tattauna da su, musamman bai san su, yana buƙatar duk yadda yake da zafi ya samu juriya, domin abokin adawa wanda zai tattauna da kai, wanda za ku yi mujadala da shi, mutuƙar ya gane cewa zai iya provoking ɗinka a lokaci guda, to zai yi nasara a kanka ko ka fi shi gaskiya. Da zarar mutum ya zo, akwai lokacin da zai ai ba ga abin da lauyoyi suke yi yanzu ko a kotu, da an zo mutum kawai zai je wata kalma, suna fusata ka, to sai an yi nasara a kanka. Shi sa ake tafiya yi da lauya, kai ma sai ka ɗau lauya, sai ya hana ka magana, domin shi ya san terminology ɗin, kai baka sani ba. Akwai kalmomin da ake yi da wani ya zo zai ce, sai ya kalle ka ce dama ka taɓa yi wata, ka taɓa raping ɗin wata, ni ɗin kai ƙarya kake munafiki. To yana ba wanda ya gama da kai, sau yake ɗauki kalma kawai da zai jefa. To kaga kalma da suke faɗa kenan, idan za ku tattauna da mutum, idan ya zo ya fara jeho ba kalmomi, to so yake ya fusata ka. Da zarar ka yi fushi kuwa, to duk yadda hujjoji suke yanzu ƙoƙari za ka yi karama abin da ya ba, kuma hujjojinka za su ɓata da zarar ka yi fushi. Da wannan kalmomin suke amfani. To kaga wannan manzannin da za mu zo mu ji suwaye, dan muna buƙatar mu ji suwaye manzanni ne da Allah yake aikowa, domin zamanin Annabi Isa ne. Idan haka ne za mu ce to Annabi Isa ba shi kaɗai Allah ya aiko a lokacinsa ba, ya haɗa shi da wasu manzanni. Ya kamata mu ji wannan magana sati mai zuwa. Saboda haka idan kuma manzanni ne, to wani gari Annabi Isa ne ya tura su da kansa ko Allah ne ya aiko su? Duk za mu ji wannan magana. To shine Allah madaukakin sarki ya ce, wato da kan suka ce mu mun san cewa ubangijin ya san cewa mu ilaikum la mursaluna, mu manzanni ne zuwa gare ku. Wa ma alaina, ba abin da yake gare mu kuwa na sako illa albalagul mubin, in ba isarwa wanda take mabayyaniya ba. Abinda Allah ya dora mana kenan kawai, mu zo mu gaya muku, kuma mun faɗa kun zage mu, me a ciki? Shikenan, mu dai mun isar da namu, abinda Allah zai muku kuma shi ya sani. Sai Allah ya ce
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Allah ya ce kalu, sai suka ce inna tadayyarna bikum, ai mun gama canfa ku, in ji wa'annan mutanen suke gaya wa'annan manzannin da aka tura, mun canfa ku, duk wani bala'i da ake fama da shi a garin nan da yunwa da talauci duk ku kuka janyo mana. Shi matsalar canfi kenan. Shi yasa za ku ga ba a so ko kana son mutum a harkar siyasa ko ba ka son sa, kar ka yadda ka canfa shi, saboda illa kai za ka yi wa kanka illa. Wallahi matsalolin kanmu za su dawo, sai zamto mun ɗauko ɗabi'u irin na jahiliya. Kawai idan mutum ya zo ba competency, kawai ka ce ya iya ko bai iya ba, ya bi kawai bai kware ba. Ko abu ne yanzu aka sa mutum yana bulanda ba cire shi ake ba, shine kawai abin da ake. Amma ku zauna yanzu a bal mutum ya zo yana ta yi, ana ta ba shi dama ya ƙi ci, an zo kuma ya ƙi tarewa, ai surutun ku na banza ba abin da zai yi, kawai ku sa coach ya cire shi. Ko ba shi ba ne mafita? Amma surutun ku kuna ta yi, yana ta tsula tsiyarsa, za a daina cin ku ne?
To shi sa ba shi da fa'ida ku zo ku ta cewa ai wani kawai shi yake cutar mu, haka da za ka ga kallo suna yi. Surutun ba shi da fa'ida, kawai a aikace ko cire shi. Ba haka ba ne? Yawwa. Amma wallahi wani surutu da za a zo a yi ta yi a gefe, la mahalla lahu min al-i'rab. Ba shi da fa'ida. Idan kai dan kallo ne ma kulab ɗin ku ne, za ka ga wanda yake surutun kai ɓata ma rai yake. Domin kai ba abin da za ka yi. To kaga nan ɗa'irukum ma'akum sun canfa su cewa inna ta ɗayyar na bikum, ku kuka janyo mana duk matsalar da muke ciki a garin nan. La in lam tantahu, mutanen suka ce wallahi in ba ku daina zuwa ba, wannan wa'azin da kuke mana la narjumannakum, sai mun jefe ku. Jifa kuma kala biyu, akwai na baki su zo su ta wannan magana cewa duk kuka janyo mana, jifa kenan da maganganu na baki, ko kuma a yi a aikace da duwatsu. Duk magana biyun ta hau. Wala yamassannakum minna azabun alim. To gashi sun yi ƙarin bayani, wallahi za mu ɗanɗana muku azaba in ba ku daina zuwa ba, za mu dake ku kenan. Sai wannan manzannin su uku ne fa yanzu kalu sai suka ce da'irukum ma'akum, ai camfin ku yana kanku. Domin ɗabi'a su shine fa idza ja'atuhumul hasanatu qalu lana hadi wa in tusibhum sayyi'atu yatayyaru bi Musa wa man ma'ahu. Sai Allah ya ce ala inna ma da'iruhum indallah. Annabi Musa haka suka yi mashi ma. Kaga wannan suratul Araf kenan. Suratul Naml, id tayyarna bika wa biman ma'aka qala da'irukum indallah. Sannan ka koma suratul Nisa kuma Allah ya ce wa in tusibhum hasanatu yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayyi'atu yaqulu hadhihi min indi qul kullun min indillah fama li ha'ula'i alqawmi la yakaduna yafqahuna haditha. Saboda haka ba a so mutum ya ɗau irin wannan tsarin camfin ya tai. Sai Allah madaukakin sarki ya ce a in zukirtum, sai suka ce kawai dan mun muku wa'azi, daga yin wa'azi sai ku ce duk mu muka janyo. Bal antum qaumun musrifun. Bari wannan magana, ku mutane ne wanda kuke wuce gona da iri. Irin wannan jahiliyar fa suna yi. Za ga mutane yanzu akwai baiwa Allah da take gaya mu cewa wai mai gidanta mai biye biye ne gurin malamai ake cewa gurin bokaye, yana da biye biye. To ran nan rashin sa'a da ya je sai aka ce yana da mata uku. Sai suka ce da shi in har ita wannan ɗin da kake yawan kwamfulan ɗinta gaba ɗaya kuɗin ka ma dalilin ta kake samu. Shi ne wai nan da ta ɓata ma rai ya ce don kawai an ce dalilin ki nake samun kuɗi. Ya ce to wallahi kowa za a yi uwar uwa kowa ya rasa da gani hake. Dan girman Allah yanzu wannan ai shi ne inna ma da'irukum wa ma'akum din. Canfi ya gama canfa, ya yarda da abin da wancan ya dora shi a kai, ya yarda cewa komai wa dalilin wannan shine ake ce musu mai farar kafa da mai baka kafa. Wancan farar kafa ce da idan ka aure ta kaza. Wannan musiba har ina yanzu sun goge har a calculator da waya, suna da wani application har ta waya ake yi, an yi modernizing abu. Kawai za a duba ma a ce gashi kaza kaza, wance ya sunanta bai ganta ban kafa da sunan, sai ya ta wani calculation sai ya haɗa ya ce wai bai haɗu ba. Shine za ga ya kawo kuɗi ya zo ta rigima da ita sai an karɓi kuɗin wallahi. Haka kawai ya ce kaza ta ba kuma ba abin da ta ba. Sai da ƙarshe za ka gano cewa bokansa ne ya ɗora shi akan keken ɓera kawai ya sake shi. Saboda haka ba daidai ba ne ka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa ka taɓa ji a cikin magabata an ce ma ya ji an duba ma wala in Zubairu ne sai ya nemo Zubaida? A ina ka taɓa ji? Ina ka taɓa jin wannan? Babu. Saboda haka ba daidai ba ne. Suna yin dabaru ne kawai na hanyoyin cin kuɗi, su ci kuɗin mutane. Saboda haka ya kamata mu kiyaye wannan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa masu halartar karatu yana zaune na hango shi, zai tafi umara ranar Laraba. Ina buƙatar 'yan uwa su sashi a cikin addu'o'i. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa a je lafiya, a yi ibada lafiya. Ba za mu manta da ɗaya daga cikin manyan gwamnoninmu na garin nan. Kowa ya san wannan gwamna ne, gwamnan Borno. Inda ba gwamnan mu ba ne Zulum. Ko shakka babu, ko da yaushe muna yawan sa shi a cikin addu'o'inmu cewa wannan bawan Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya masa baiwa na tausayi, tausayin talakawa. Ku koma ku ji irin abubuwan da Ya yi kwanan nan na maganar cewa fansho da gratuity, kun san ba wanda aka raina irin gwamnatocin mu irin yan fansho. To ya ce yan fanshon shekara 15, ya ce a biya su, kuma ya ce within 20 48 hours yake so kowa a bashi haƙƙinsa. Wannan irin waɗannan gwamnonin, wallahi irin su muka rasa, wallahi irin su muka rasa. Inda ana canji, mu dai a canza gari, za mu ce mu a mai da mu. Saboda haka irin waɗannan mutane su muke ko shakka babu. Saboda haka wannan bawan Allah ba za mu gushe ba, mu ne mar addu'a cikin addu'o'in ba. Allah madaukakin sarki ya wato ya kiyaye shi, ya tsare shi, ya tsare lafiyarsa, ya tsare mutuncinsa. Allah madaukakin sarki ya ƙara masa ƙarfin gwiwa a irin waɗannan abubuwan da yake. Ko shakka babu, wannan abin da wato wannan bawan Allah yake yi da gidaje da aka rubuta wasu a cikin wasu local government, ya gingina gidajen, ya ce duk wanda suke marasa gidajen nan a ba su gidajen kyauta halak malak. Wannan abun, irin wayannan mutane su muke nema, su muke nema. Saboda haka ba za mu gushe ba, mu ne musu addu'a. Ba APC ko PDP ko a mai wutsiya yake, muna gurin su. Ba ruwan Allah. Saboda haka wannan ayyukan da wannan bawan Allah ya yi na aikin alkhairi, duk wanda ya ji mai neman wato a gaskiya dole ya mar addu'a ko wace irin jam'iyya ce. Irin wayannan bayan Allah gaba ɗaya gwamnonin da muke da su irin halinsa wallahi suka rasa. Shi za ake samun matsaloli a jihohi. Ka je ka ga yadda namu iyayen masu fansho da gratuity suke shan wahala, ka je ka gani. Yanzu fa duk ma'aikaci idan ya zo, tashin hankalinsa shine kawai ya zo yin ritaya, domin bai sani ba shi zai ci kuɗin ko 'ya'yansa, 'ya'yansa kuma sai bayan shekara nawa. Duk iyayen yanzu a haka suke. To dan me ba za mu yi wa Zulum addu'a ba? Zulum bai san mu ba, ban taɓa zuwa Borno ba tun da nake, amma ba za mu gushe ba, mu neman addu'a. Duk wanda yake so mu yi mar addu'a, ba ruwanmu da jam'iyya, kai ma kai abin da suka yi shine kawai. Mu ba yan siyasa ba ne, amma wallahi in ba kai abin da su Zulum suka yi ba, ba za mu yi ma addu'a ba. Akan me? Ko kuɗi ka kawo mana za mu karɓa mu ce Allah ya shirya, Allah ya shirye ka. Wallahi ba za mu yi ma addu'a. Me kai? Ba wani gwamna da zai zo ya siye mu ya ce mu masa addu'a, babu shi. Idan kana so ka siye mu, ka siye mu da kyakkyawan aikinka, ka kyautata wa mutanen da suke tare da kai. Wannan shine abin da muke nema kawai. Wannan Zulum din, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa shekaru masu yawa masu amfani. Ku duba ku ga bawan Allah nan ba, wai in magana kake ta zamani na boko, sai da ya kai matsayin profesa, amma zuciyar ce kawai. Profesa ne a harkar boko zuciyarsa, amma ko da yaushe cikin ya zai kyautata wa talakawa take. Yayi haba malam, wannan Zulum din in ba dan Allah ne. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Muna roƙo Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah madaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya agaza mana. Muna roƙo Allah madaukakin sarki da sifofinsa maɗaukaka, waɗanda suke da buƙatu na alkhairi, Allah madaukakin sarki ka biya musu buƙatu. Muna roƙon Ubangiji da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, waɗanda suka sa aure a gaba da waɗanda aure sa ko a gaba, Allah ka shiga lamarin su. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.